أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم. إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna da huɗu wanda ya daidai da 16 ga watan 4, shekara ta 2023. Darasinmu na tafsirin Alƙur'ani, za mu tashi aya ta 101. Su zo su kuma waɗancan su koma gun waɗannan, waɗannan su koma gun waɗannan. Walisallu ma'aka, su yi sallah tare da kai, wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, su yi taka tsantsan daga sha'anin maƙiya ta hanyar ɗaukar makamansu. Wadallazina kafaru law takfuluna an aslihatakum, wato wannan da suka yi kafirci sun buraci da za ku kana gabanin makamanku, law takfuluna an aslihatikum wa amti'atikum, da kayan yaƙin ku, to suna burin da za ku kana gabanin su, su kuma su zo su yi muku ɗauki ƙwaya ɗaya. Wala junaha alaikum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu laifi gare ku in kana mukum azamin matsari, idan akwai wato yanayi na ruwan sama ko rashin lafiya, ai au kuntum marda shi ne ko kuna rashin lafiya ko kuma sha'ani na ruwan sama, an tadaru aslihatakum, a ku aje makaman naku idan kun rauna daga barinta. Wa khudhu hidrakum, Allah ya ce amma ku yi taka tsantsan, ku tsautu daga maƙiyanku gwargwadon iko. Inna Allah a'adda lil kafirina azaban muhina, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa kafirai azaba mai wulaƙantarwa. To wannan aya ita ce wato ayar sallar tsoro, wanda ake ce mata salatul khawfi, wadda salatul khawfi ɗin nan dama muna magana wato rukusa ta sallah. Jiya mun yi maganar kasuru ne ko? Wato sallar kasuru kaga ita ma sallah ce ta rukusa wadda aka rage wani adadi na sallah daga huɗu ya dawo biyu saboda sauƙaƙa wa bayi, saboda mashaƙar da za su shiga wato yayin tafiya. As-safaru qit'atun min al-azab, tafiya yankin azaba ce. Wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, cewa tafiya yankin azaba ce.
Tun daga wancan lokacin da ake tafiya a jakuna da dokuna da raƙuma har zuwa wannan lokacin ɗin da ake tafiya ake ganin a huce a kan kujeru, a kan mota ko a kan jirgi, to sai ka ji wannan mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta motsa, sai ka ce tafiyar yankin azaba ce, ko da a jirgin ne ko da a motar ne ka ji ta gaji. Saboda haka to shari'a ta samar da sallar kasuru don haffafawa wato matafiya sha'anin sallah. To wani abin lamari na girman sallah shine wanda suka fita kare sallah, ma'ana suka fita jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah, to su ma aka ce ba a yarda su aje sallah. Sai aka kawo wasu yanayiyyuka wanda za su gudanar da sallah a kanta, shine karatun da za mu na farko, sababin saukar ayar. A Imamu Daraqutni ya rawaita daga Abi Ayyash Zuraki ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Usfan, suka fuskance mu. Khalid ibn Walid sannan bai musulunta ba, shine jagoransu, kuma suna tsakaninmu da alƙibla. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah azhar da mu. Da ya azhar da mu, sai su kafirai suka ce qad kanu ala hali law asabna girratahu, ai ga su sun tabbata cikin wani yanayi wanda da za mu ribaci gafalarsu. Girratu shine kaga kana faɗake idan ka bi ba bacci kake ba, amma kana to da za mu ribaci haka, wani abu ya ɗauke musu hankali, mu kuma mu musu farɗaya. Mai ruwa ya ce sun maƙalu, sai wasu daga cikin suka ce a'a, ku ƙyale su, ku ɗan saurara musu, ai ta'til ana alaihim salatu, akwai wata sallah da za ta zo musu bayan wannan yanzu yanzu nan, hiya ahabba ilaihim min abna'ihim wa anfusihim, hiya ahabbu ilaihim min abna'ihim wa anfusihim. Ita wannan sallah sun fi santa da ƴaƴansu, sun fi santa da kawunansu. Ita ce sallar la'asar. Kafirai suka ce sun fi santa da ƴaƴansu, sun fi santa da kawunansu, da haka ku bari in sun zo yin ta, mu kuma sai mu musu ɗauki ɗaya. Saboda haka sai mala'ika Jibrilu alaihi salam nan da nan ya sauka da wannan aya tsakanin sallah azhar da la'asar, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata. A wanda wannan yana daga cikin sababin musuluntar shi Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yadda. To ita wannan aya tana da alaƙa da ayoyin da suka gabace ta na ambatan jihadi da kuma wato bayani na Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan cewar ita sallah la tasqutu bi uzrin, sallah ba ta saraya da uzuri na tafiya ko uzuri na jihadi ko uzuri na yaƙar maƙi. Muddin kana cikin hayyacinka, muddin kana cikin wa'ayinka, ma'ana ka san me kake, to sallah ba a ɗauke maka ita ba. Saboda haka wannan aya magana ce aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma magana ta tattaro wato halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayansa ila yawmil qiyamati. Misalin wannan, tunda ai Allah ta wa idza kunta fihi, to magana ce aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ta taro dukkan halifofinsa a bayansa. Misalin haka faɗin Allah ta'ala: khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wato maganar sha'anin zakka, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya karɓi zakka a hannun wato muminai wanda dukiyarsu ta kai su fitar da zakka. To wannan magana aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma magana ta tattaro wato khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayansa. Khudh min amwalihim sadaqatan. To ita ma wannan wa idza kunta fihim ɗin nan, ita ma kamar haka take. To an samu wasu malamai wanda suka fita daga cikin malaman da suke ganin za a yi salatul khawfi har yau, kamar Abu Yusuf, wato babban almajirin Abu Hanifa, akwai Ismail ibn Ulayyata, Suka ce ai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu batun salatul khawfi. Fa innal khitaba kana khassan lahu, maganar keɓantacciya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗin Allah ta'ala da ya ce wa idza kunta fihim, in kana cikin su. To da haka wa idza lam yakun fihim lam yakun zalika lahu, idan ko baya cikin su to ba su da damar da za su yi wannan. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam laysa ka ghairihi fi zalika, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zamo kamar wani sa ba cikin wannan sha'anin. Dukkaninsu kowa yana so ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana so ya yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ɗaya kuma da zai tsaya a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su mutane halinsu ya daidaita kuma halinsu yana kusanci da juna. To da haka kawai a samu wannan liman mai sallah da jama'a rabi in gaba ɗaya su yi su gida, sannan su ma wannan su wakilta liman kawai ya musu sallah su yi su gida. An fahimta? Tunda me yasa ne aka ce kowanne wato ku yi raka'a ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tafi, waɗannan su zo su yi raka'a ɗaya da Annabi? Me yasa? Saboda shi bin sa sallah ba ɗaya yake da kowa ba. Saboda haka sallar da za ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ladanta da matsayinta daban da wanda za ka bi waninsa. Kuma babu wanda ke so a ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ja sallah, a ce kuma shi bai samu wannan sallar ba ya bi wani kowa ne. An fahimta? Da haka su Abu Yusuf sai suka ga cewa to tun in fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin al'umma, ya koma zuwa wato makotakar ubangijinsa, to ba wanda kuma yake da wannan matsayin da za a ce wani bin sa sallah har ana da rubun bin sa sallah, kawai ya ja mutane ya sallah ya cika da su, wani ma ya zo ya ja wasu, kawai shikenan magana ta kare. Amma jamhur sun saba wannan maganar, sun ce inna qad umirna bittiba'i wa ta'assibi fi ghairi ma ayatin wa ghairi hadisi. Allah ya umarce mu mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a aya guda ɗaya ba, ba a hadisai guda ɗaya ba. Allah ya ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wannan da suke saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam su kiyaye kansu, su yi taka tsantsan kada fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Ta dalilin haka to wajibi ne abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutlaka, saki babu kaidi, har sai an samu wani dalili ƙarara wanda zai nuna cewa wannan matsala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka keɓanta da shi ban da waninsa. An fahimta? Da abin da suka ambata na cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai shi zai salatul khawfi, da a ce akwai hujja, to da dukkan zantuttuka da Allah yake wajahar da su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zuwa ga sahabbai a lokacin, to da sai a ce iya su kawai ake wa wannan magana. An fahimta? To kaga a wannan lokaci zai zama shari'a ta taƙaita iya wanda aka yi magana da shi. Saboda kuma sannan sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, dukkaninsu ba su wato ce wannan sallah ta keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai kan sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani. Da haka Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aita alladhina yaquluna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaqulu fi hadithin ghairi. Kaga wannan magana ce ake da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wa ummatuhu dakilatun fi al'ummarsa wato ita ma ta shigo ciki. Misalin haka ko yana da yawa. Faɗin Allah kul min amwalihim sadaqatan, wannan bai nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai karɓi zakka ba, wanda za su zo bayan su za su tsaya a matsayinsa. Haka ma ita ma wa idza kunta fihi, baka gani ba sayyidina Abubakar As-Siddiq Allah ya kara masa yadda cikin jama'a daga sahabbai sun yaƙi wanda suka yi tawilin ita wannan aya ta kuz min amwalihim sadaqatan ɗin nan, suka ce ai iya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kawai za a ba zakka, shi Allah ya ce a ba ya kai ba annabi wani sallallahu alaihi wasallam, da haka ba za mu baka ba. Yace ni kwa law mana u iqala kanu yu'addunahu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la ayatu aw la ayatu. Sai na ga ya ce ko da bai kake kawo na zakka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yau ka ƙi ka ba da, wallahi zan yaƙe su. Sai ya kai yaƙi waɗannan wanda suka Ana saboda irin wannan tawilin da suka yi. To wannan kenan sababin saukar aya. Abu na biyu, ita sallan ya ake yin ta? Allah ya ce faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, a samu wata jama'a daga cikin rundunar su tsaya tare da kai a cikin sallar, wal ya'khudhu aslihatahum, kuma su riƙe makamansu. To su waye za su riƙe makaman? Wai wanda suke sallar tare da kai. An fahimta? Ko kasu ce to ai tunda ana gadin mu bari mu aje makamanmu. A'a, kuna sallar kuma makamanku suna hannunku. An fahimta? Eh, duk da wasu sun ce wal ya'khudhu aslihatahum, ai Allah yana hum bi iza'il adu, aka ce wanda suke daura da magautan su ake magana da su. To a wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala bai faɗa wa kowace jama'a ba sai raka'a ɗaɗɗai a ayar gaba ɗaya. Raka'a ɗaɗɗai ne, duk ba a ji cewa kuma ina batun shauran raka'o'in ba ko? Yawwa. To umarnin da aka ce falta un ɗaya mutum minhum ma'aka, a rabu kenan. Ɗaya suna tare da kai, ɗaya suna daura da makiya, hadar min tawar ko ya hamlati, don tsautuwa daga ana fokasin, wato ana tunanin cewa za su iya kawo hari in ana sallah. To riwayoyi sun zo daban-daban da suke bayanin yaya ake yin sallar tsoro, kuma maluma suka ƙaru juna saboda saɓanin riwayoyi. Ibn al-Qassar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci salatul khawfi wato a guri guda 10. Ya sallaci salatul khawfi a guri guda 10. Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce an rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar khawfi so 24. An bayyanta? Eh, salatul khawfi so 24. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad hadisi ko? Kuma abun gabatarwa cikin sanin ilalun na fihi, ya ce duk hadisan da aka rawaito na salatul khawfi tabbatattu ne, duk sun inganta. Duk hadisan da aka rawaito ɗin nan na sallolin da zaka ji daban-daban daban, wannan ba ta kama da wannan ba, wannan ba ta kama da wannan ba, dukkaninsu ingantattu ne, tabbatattu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka akan wannan duk nau'in wato wanda kai to yayi. An bayyanta? Duk hadisin da ka ɗauka kai amfani da shi a salatul khawfi yayi. Imamu na Imamu Malik da shauran almajiransa banda ashhabu kurum sun tafi zuwa hadisin Sahal bin Hathmata akan salatul khawfi, shine wanda Imam Malik ya rawaito cikin muwaɗɗarsa da sanadinsa zuwa ga Sahal bin Abi Hathmata, ya zartar cewa sallar tsoro yadda ake yin ta shine liman ya tsaya tare da shi akwai jama'a na sahabbansa, akwai kuma jama'a da suke fuskantar makiya magauta. Liman zai yi ruku'u ya yi sujada da wanda yake tare da su, sai ya miƙe. Ya yi raka'a ɗaya, su ma sun yi raka'a ɗaya. To idan liman ya tsaya a miƙe, to sai ya tabbata a tsaye ya ta dogon karatu. Su kuma waɗannan da suka zo suka yi raka'a ɗaya da liman, sai su cika tasu raka'a ɗaya, liman yana tsaye. Su kuma sai su ciko raka'a ɗaya su da kansu. Idan suka ciko raka'a ɗaya tasu, sai su sallama, sai su juya, liman da yana tsaye, shi ya raka'a ɗaya. Saboda haka sai su juya. Idan suka juya, sai su je su fuskanci magauta. Su kuma waɗancan da suke gurin magauta sai su dawo. Idan suka dawo sai su kabbara ta niyyar shiga sallah. Liman dama yana tsaye yana jiran su. Saboda haka sai su shiga, sai wannan raka'a ɗayan da su.
Idan ya raka'a ɗayan, shi liman zai sallama, su kuma sai su ci ko raka'a ɗaya da ta yi musu wanji, sannan su sallama. Ibn al-Qasim, babban almajirin Imam Malik, ya ce to mu aiki akan wannan hadisin yake a gurinmu. Irin wannan ita ce wadda Imam Malik ya riƙa. Da akwai wata riwaya da ya riƙa ta hadisin Yazid ibn Rumana, daga baya da ya samu wannan, Imam Malik sai yake wannan zai yi aiki da ita. Ibn Abdul Barr ya ce shi hadisin Yazid ibn Rumana din dukkaninsu daga Salihu dan Khawwat ne, kawai an ɗan samu bambanci a cikin sallama. A hadisin shi Alƙasim, wato liman zai yi sallama da jama'a ta biyu, sai su tashi su ci ko raka'a ɗaya ga kansu. A hadisin Yazid ibn Rumana kuma zai jira su, sai sun tashi sun ci ko raka'a ɗaya, sai ya sallama da su. Kuma wannan shine matafiyar Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Me yasa suka ɗau wannan? Imam Maliku yasa ya zaɓi hadisin Alƙasim? To ya yi ƙiyasi da shauran salloli cewa liman ai ba zai jira kowa ba da ya riga shi da wani abu na sallah. An fahimta? A ƙa'idar sallah an zo a ce liman zai jira ka nan ya wuce kai ce bari ya zauna a kai ya ka tashi ka ci ko sallar ka sannan ku yi sallama tare, kaga ba a yi. To kawai Imam Malik da ya ga wannan riwaya ta yi muɗabaka da sauran salloli da ake kawai sai ya riƙe ta. Kaifiya ta biyu, hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar tsoro da mu, ɗayan jama'u ya raka'a ɗaya da su, su kuma ɗaya jama'ar suna fuskantar maƙiya. Saboda haka wannan da ya raka'a ɗaya da su suka juya suka koma inda sahabbansu suke, suka fuskanci maƙiya. Su kuma waɗancan sai suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya raka'a ɗaya da su, saboda haka yayi sallama. Saboda haka kowanne daga cikin su sai ya rama kansa raka'a. Waɗancan suka rama raka'a ɗaya, waɗannan suka rama raka'a ɗaya. To kaifiya ta uku ita ce ta mutanen Kufa, wato Abu Hanifa da almajiransa, banda Abu Yusuf. Dan Abu Yusuf shi yana ganin kawai ba batun salatul khawfi kawai, tunda kamar yadda muka faɗa ɗin nan ɗansu. To su suna kan hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sallar tsoro, sai suka tsaya sahu biyu. Sahu na farko yana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahu na biyu kuma yana kallon magauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah da sahu na farko raka'a ɗaya, sai waɗancan suka zo suka tsaya matsayinsu. Waɗannan kuma da manzo Allah ya raka'a ɗaya da su suka fuskanci magauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah da su sai ya sallama. Waɗancan suka tashi suka yi raka'a ɗaya da kansu suka yi sallama, suka tafi suka tsaya matsayin waɗancan da suke fuskantar maƙiya. Su kuma waɗannan suka dawo su ma suka yi sallah raka'a ɗaya da kansu, saboda haka suka yi sallama. Da haka wannan riwayar ta Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ita ce irin riwayar Sayyidina Abdullahi dan Umar, sai dai akwai ɗan bambanci. Shi a riwayar Sayyidina Abdullahi dan Umar, yadda waɗancan suka rama, wato a tasa liman shi zai zama kamar shi ne mai gadi shi kaɗai, duk suna sallah. Yau akwai yanayin da aka yi kowanne suna sallah, manzo Allah shi kaɗai ya tsaya alaihi salatu wassalam yana fuskantar magauta ɗin. Eh, saboda haka kowanne suka ci ko sallar, sannan aka ci gaba da yaƙi. Saboda haka riwaya ta huɗu ita ce wadda ta zo cikin Sahih Muslim daga Sayyidina Jabir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu da waɗannan, sai suka koma baya, waɗannan suka zo yi raka'a biyu da su. An fahimta? Sai zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da raka'a huɗu, su kuma suna da raka'a biyu. Wannan kuma Abu Dawud ya fitar da shi da Daraqutni shi ma daga hadisin Hasan al-Basri daga Abi Bakrata. Saboda haka suka ambata cewa manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya sallama da kowanne, da ya raka'a biyu sai ya sallama, wayannan ma da ya raka'a biyu da su sai ya sallama. Haka Daraqutni ya rawaita daga Jabir cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu da su ya sallama, ya raka'a biyu da wayannan Yayi sallama, kuma Hasan al-Basri da wannan sallar yake yin fatuwa. To, abu na uku, ita wannan sallah ana buƙatar ta ne idan musulmi wato sun juya wa alƙibla baya, shi su kuma kafirai sun zamo sun fuskanci alƙibla. An fahimta? Idan kafirai sun fuskanci alƙibla, a ce kafirai suna yamma, mu yamma, ko? To mu alƙibla mu gabas ne, ko? To sai zama kafirai suna yamma, to yanzu ma juya gaba ɗaya mu tada sallah suna bayan mu, kaga ba zai. To a irin wannan yanayi ake salatul khawfi. An fahimta? Sai ya zama rabi mu juya mu sallah, rabi kuma su tsaya suna kallon magauta. Ina ba da an fahimta. Yau wato a irin wannan yanayi ake sallah. Amma idan ya zama a gabas ɗin mu suke, muna kallon su suna kallon mu, to sai mu yi sallah. An fahimta? Eh, sai a yi sallah lafiya kalau ba tare da an yi amfani da wato ita wannan salatul khawfi din ba, sai a iya yin ta ba tare da an raba gida biyu din. Saboda haka to ita kuma sallar magariba ya ake yin ta? To akwai riwaya da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a uku uku da kowanne, dan ita ba a mata kaso. Sai zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da raka'a shida, su kuma kowanne yana da raka'a uku uku. An fahimta? Kun ga dai limancin na manzon Allah ake so sallallahu alaihi wasallam, yau da daban ne da shawara. Yawa, duk da akwai jamhur sun tafi saɓanin haka cewa raka'a biyu su jama'a farko zai yi raka'a biyu da su, su kuma jama'a ta uku zai yi raka'a ɗaya da su. Saboda haka kowanne sai je ya rama yadda take. To yaya za a idan tsoro ya tsoro ya zama da babu nutsuwar da za a iya tsayawa a yi wannan sallar khaufi din, salatul khaufi din, sallar tsoron? To ya za a yi? To yadda za a yi, an kawo maganganu. Imamu na Imam Malik da Sauri da Auza'i, Imamu Shafi'i da mafi yawan malamai suka ce yusalli kaifa ma amkana. Eh, ko yusalla kaifa ma kawai a yi sallah yadda ta samu. Saboda maganar sai na Abdullahi dan Umar da ya ce fa in kana khawfun akthara min zalika fa yusalli rakiban aw qa'iman yumi'u ima'an. Idan tsoro ya tsoro, to kawai mayaƙi ya yi sallar ko yana haye akan abin hawa ko yana tsaye a ƙasa yana tafiya, kawai ya dinga yin nuni nuni. Shine fa in khiftum farijalan aw rukbana. Ya faɗa cikin Muwaɗɗa ya ce ko an kalli alƙibla ko an juya wa alƙibla baya, kawai a yi ta sallan yadda ta samu. Imamul Auza'i ya ce amma idan lamarin ya kai lamari kuma an yi shiri don a samu buɗi, don ake da a samu buɗi, kuma ba zai iya yiwuwa su yi sallar a yanayi na nutsuwa ba, ya ce to kawai kowanne ya yi sallar imani, kawai ya dinga halartu cewa ga ni ina tsaye yana karatun sa na Fatiha, kana sara kana suka a zuciyarka kana ganin a tsaye kake, kana karanta Fatiha kana karanta sura, sai ka tuno yanzu ga ka arku can, sai ka ci gaba da harkar yaƙin ka, sai ka kuma dawo ka ce yanzu na ɗago daga ruku. A haka zai yi ta. Ya ce idan ta kai ima'in ba zai yiwu ba, to a nan ne wasu suka ce akharu salata hatta yanka shifal qitalu, sai su jinkirta sallar har sai kuma yaƙi ya yaye wa ya amalu suka samu aminci, to sannan sai su yi sallah raka'a biyu a wannan lokaci. Ya akwai hujjoji akan haka, domin sai na Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na halarci fito na fito da muka yi da birnin Tustaru, wato gari ne a Ahwas. Ya ce lokacin da alfijir yake haskawa, ya ce kuma sai ya zama daidai lokacin da yaƙi tandiru zafi, ya ce ba mu samu mun iya yin sallah asuba ba sai da rana ta ɗaga. Ya ce sannan muka sallace ta. Ya ce kuma a cikinmu akwai babban sahabi na manzo Allah tare da cewa shi ma sahabi ne. Da a cikinmu akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais kenan, ya ce Allah ya yi mana buɗi, sai aka yi mana buɗi. Sai na Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wannan sallah ba zai faranta min rai a ce ina da duniya musayan wannan sallar ba. Eh, ba zai faranta min rai a ce ina da wato duniya musayan wannan sallar ba. Wannan kenan. Kaga kenan ashe akwai wani yanayi da za a, ina ga Alhaji da ku bar shi a kai, sai a bar shi a kai, in an gama sai a gaba ko ba sai an shigo da shi ba tun da gun ya cika. A wa ma yasurruni bi tilka salati ad-dunya wa ma fiha.
Na'am.
Yace duniya da abin da yake cikin ta ba za a bani musayan ta ba da wannan sallah. Eh, ta fi mun duniya da abin da yake cikin ta, inji sai na Anas an Malik. To kenan ashe akwai wani yanayi da ake kaiwa da za a haƙura da sallah, in an haƙura shi kenan sai lokaci ya wuce kuma sai a yi.
Na'am.
An fahimta? Yawwa. To a lokacin Annabi Yusha'u shi da ke ya isa a gurin Allah, ya wato kawai sai ce a tsaye mai da rana. Abin da ya ce kenan, za su yaƙi ga lokacin sallah ya yi, kuma suna ganin jinkirta a tsaya a yi sallar nan zai zama ƙalubale. Kawai ya kalli rana ya ce, ke rana da ke da mu duk umartar maki, da aka ki tsaya ki jira mu mu gama yaƙi, mun gama yaƙi tafi. Annabi Yusha'u ba, eh, Yusha'u bin Nun, wanda dai suka yi tafiya da Annabi Musa zuwa wajen Khadir. To haka ya faɗa. Saboda haka ya ce Allah ya tsare mana ranar kar ta ƙara motsi ta tsaya. Allah ya tsaye da falaki, sai da rana a falaki aka tsaye da shi kyau, sai da suka yi yaƙi aka gama aka ci nasara, suka yi sallah, sannan rana kuma ta ci gaba da tafiya. Eh, saboda haka wata ran manzo Allah ya tsare ta ko ya tsare wa sai da na yawa shi ma ta waɗa aka shi dawo da ita ma aka dawo da ita kuma yayi sallar la'asar, sannan kuma ta koma, alaihi salatu wassalam. To har yau hadisi da ke mai ƙarfi ma akan wannan ranar Khandaq, sai na Umar ya zo, Allah ya ƙara masa yadda, yana faɗar baƙaƙen maganganu ga kafiran Qurayshawa. Ya ce, ya Rasulullah, mutanen nan sun cuce mu, ma sallaitul asar, ya Rasulullah, har yanzu ba ban yi asar, hatta ka ta shamsu aka ga rana ta faɗi. Har ita kada in aka yi in ta zama ijabiya ai korewa take ko in ta zama kuma ta kore kuma tabbatarwa take. To ma'ana saura kiris rana ta faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ana wallahi ma sallaitu, ai ni ma bai an bayyana. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka wani kwari, yayi alwala, yayi sallar la'asar bayan rana ta faɗi, sannan kuma ya sallaci magariba bayan ta, saboda yaƙin ahzabu, eh, yaƙin gwalalo kenan. Ga runduna 12,000, ga Yahudawa da aka yi alƙawari da su ba za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su taimaka a yaƙe shi ba, ga shi sun kwanta alƙawari Banu Quraiza sun farma ƙananan yara da mata da raunana a cikin Madina. Nan kuma ga kafirai sun doso, ga 12,000, ga kuma haƙa rami ana yi na yadda za a tare wannan, ga kuma yunwa.
La ilaha.
Hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. To yaƙin ahzabu kenan. To a wannan lokaci ne ya zama sallar la'asar har sai da ta waye. Sannan to kaga hujjar Malam Auza'i kenan da ya ce idan tsanani yayi tsanani a haƙura da sallar a kafsa yaƙin an gama ko lokaci ya fita sai a rawata, saboda wannan hujjojin. To shikenan, yanzu wanda aka biyo shi da gudu za a halaka shi kuma lokacin sallah yayi, shi ma ya matsayinsa? Wasu sun biyo shi yana gudu, ta yana kan abin hawa kuma lokacin sallah yayi, kuma bai san sallah zai tsaya ba a gudun nan. Almaɗulubu kenan, wanda aka biyo. Ko kuma kai kuma ka farwa wasu maƙiya kafirai, ka far musu da gudu, kana bin su, kai ma lokacin sallah yayi, in ka tsaya sallah za su tsere, kai ma za ka yi? An fahimta? Za ka yi irin wannan sallar ne musamman wanda aka biyo? To Imam Malik da jama'a daga almajiransa, Allah ya ƙara musu yadda, sai ya ce huma, suka ce huma sawa, duk su biyun daidai ne. Kullum kullu wahidin minhum wa yusalli ala dabbati, duk su biyun kowa ya zana akan dabbarsa, da wanda biyo din da wanda ya biyo. An fahimta? Nan kai aka biyo, to yi sallah akan dabbarka. Nan kuma kai ne ka bi, za ka kawo, kai ma yi sallah akan dabbarka. An fahimta? Amma Imam al-Auza'i da Shafi'i da fuqaha ashabul hadisi da Ibn Abdul Hakam suka ce a'a, shi wanda ya bi shi a ƙasa zai sallah, sallarsa a dabba ba za ta yi ba. An fahimta? Wanda ya bi, in kai kake bi, ai ba a tsorata kake, kai ake tsoro ake gudu. An fahimta? Da haka kai ba za ka yi sallah akan dabba. Amma wanda ake bi, kaga shi yana da tsoro, to shi ya yi sallah akan dabba. To sai kuma kuka ga runduna, kuka zaci rundunar yaƙi ne, sai kuka yi maza kuka yi sallar tsoro. Da kuka yi sallar tsoro kuma sai ta bayyana cewa ashe ba runduna ba ne, ba rundunar yaƙi ba ce, ta yi wafdu ne wasu suka zo karɓar musulunci ko wasu baƙi ne. Bayan kun yi sallar, to yaya za ku yi? Sallar nan ta yi ko kuma za a sake? To zance mafi inganci, babu sakewa. An bayyana, eh, sallar su ta yi, shi kenan. Duk da wasu suna ganin cewa za su sake. Yawwa, amma mu a Malikiya ruwaya biyu ce. Ruwaya wanda suke cewa za a sake da ruwaya wanda suke cewa ba za a sake ba. Abu Hanifa ne yana ganin za a sake, amma maganar Imamu Shafi'i shi ma wanda ta fi bayyana babu sakewa. Hujjar wanda suka ce za a sake, suka ce ai kuskure ya bayyana gare su, sun gane katari. To su ɗin nan sun zama kamar alƙali, sai hukunci na kuskure kuma sai ya bayyana kuskure ne, ba sai ya dawo ya gyara ba. To su ma haka suka yi, da haka su ma ya su dawo su gyara. Su kuma na biyu suka ce a'a, ai aiki suka yi da ijtihadin su, saboda haka ya halatta gare su, kamar yadda da za su kuskure wa alƙibla su yi sallah, daga baya sai su gane kuma alƙibla ce, ba matsala, sallar su ta yi. Fa nan ma tuwallu fa thamma wajhullah, kuma wannan shi yafi dacewa. Allah ya ce wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙi wato makamansu. Ya kuma cewa wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, ko wannan wasiya ce da yin taka tsantsan da riƙo da makamai dan kada maƙiyi ya samu abin da yake buri, dan kada maƙiyi ya sami wato wata damarsa. To su waye za su riƙi makamin? Sai na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce at-ta'ifal lati wujahal adu, jama'ar da suke fuskantar makiya ne, annal musalliyata la tuharib, dan su masu sallah ba sa yin yaki. Yau wani su suka ce mai sallah ne, wani akudin da zai sallau awwalan aslata, su kansu a sallar su ma su riƙi makamansu kamar yadda Zajjaj ya faɗa. An fahimta? Eh, kuma zai yi cewa wanda aka umarta da riƙo da wato makamin su ne masu sallah, da haka su ma su riƙa, saboda idan aka ga maƙiya suka ga hatta masu sallah suna riƙe da makamansu, to kaga wannan tuni bura bihi a duwar lai, ba shakka za ku razana maƙiya Allah da ganin haka, za su yi taka tsantsan. To da haka sai Allah ya bayyana manufa ta kafirai akan wato abin da suka shirya da faɗinsa, waddan ladina kafaru law takfuruna an aslihatikum wa amtiatikum. Wato kafirai sun yi buri so ku rakkana da barin makamanku dan su sami zuwa abin da suke nufi. Da Allah da haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana fuskar hikima cikin umarni da riƙo da makami, kuma ya ambaci jama'ar da suke gadin ku, aka ce su kuma su yi taka tsantsan, eh, su yi taka tsantsan, kada su yi sako-sako. An fahimta? To a cikin wannan aya akwai dalili mai ƙarfi ala ta'adil asbabi, afsa wato riƙo da sababai. An fahimta? Ka yi riƙo da sababai, ba ka da lafiya ka sha magani, ka je a duba ka. Wannan ba yana kore tawakkali ba ne. An fahimta? Yau ka fita kasuwa ka je ka nema ba yana kore tawakkali ba ne. An fahimta? Yau ya ce ai baka ka fita kasuwa ba ka dogara Allah zai kawo ba, a ba a kore tawakkali, ta'adin asbab. An fahimta? Ko ka riƙe makami a gida baka yadda da addu'o'in da ka karanta ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta kaza ba abin da sai in ka karanta kaza ka ce to ai shikenan bari ka fita. A'a. An fahimta? Ko ana faɗin ƴan daba ana kai kai a ce ai mu masu dogaro da Allah ne, ba inda za mu motsa. An fahimta? Sai ka ce ba za ka gudu ba. A to in ka ga maka aka yi maka makami wannan ba ruwan Allah da wannan. An fahimta? Yau gudu kawai za ka yi, sai ka sa ƙawa ka gudu. Eh, in kuma mukami ne ka hau kowanne shi ke.
An fahimta yawa, amma in dai ba mukami kake da shi ba, ka fuskanci Allah gudu yake so a yi, to ka taka, wannan shine so, shine lafiya kalau. An fahimta, shine a in sun matawakkal. Yawa, akwai wani ba Allah, Allah ya ji kansa, sahibi na ya ce ya fito siyayya da daddare, kawai ga ana faɗan ƴan dawa. Yace to sai ga shi da Allah ya mai baiwa iri ta kaza, ya samu haske iri kaza, ya samu haske iri kaza, kuma a ce ya gudu, ya guje wa masifa. Yace ai ba zai yi. Da ya ga kaya kaya abin yayi yawa, ya ce ya fuskanci Allah gudu yake so a yi, sai kawai ya ce sai na taki. Eh, to wannan shine daidai, shine sanin Allah. An fahimta, akwai matakai na rayuwa. Akwai abin da nafsu ce za ta saka. Wannan abin da ya ce shi ba zai gudu ba a farko, wallahi ba Allah ba ne, nafsu ce ta sa shi. An fahimta, kuma da bai gudun ba da kuwa ne, kuma ita nafsu ta ji daɗi. To kakka dinga biye mata, za ta zo maka da siga na abu kamar abu ne mai kyau, amma ƙarya take yi. Shi yasa al-Busiri radiyallahu anhu wa khalifin nafsa wa shaytana wa asli ma wa ilmu wa ma hadaka musa fatayi. Yanzu akwai shi ma sahibi na ya ce ya sauka wani gari bai da kuɗi, ya sauka a airport, kuma sai ko kuɗinsa ne suka bata ko mene, limami ne ma na juma'a. Sai yake ganin ai shi ba zai roƙi kowa ba, ya dogara da Allah, ba zai ce. Ya ce amma lokacin da yake ganin yana zuba wa sarautar Allah ido ya ga me Allah zai yi, yana target na biyu. Target na biyu shine idan ya ga ba wata mafita, to zai wa ɗan uwansa waya ya ce ya tura masa kuɗi. Na ce to, sai nake gaya masa a Madina, sai na ce gaya masa, na ce to kaga wannan target ɗin da kai na biyu, to shi Allah yake so. Da ka tsaya a na farko ka ce kai ko ne baka isa ba za ka abu ba, na ce to Allah sai ya jarraba ka. Ƙarshe sai a hana ka ɗin, ka rasa, a ƙi a kula ka, a yi banza da kai, ana kuma tare da kai a ga da gaske kake. Ƙarshe sai an kai mutuƙa an gani da kayi kwana kuma kayi da'awa. Kana yi kwana kace kuma za ka roƙa ko za to kayi da'awa, da can ƙarya kake, muƙamin da ba naka ba kace za ka tafi. An fahimta? To kuma in baka sa a muƙamin ba za ka je ba. To amma da kai wannan ka tafi next level, ka ce to in wannan kuma bai samu ba za ka, to ko yana a yin hakan kuma sai Allah ya kawo mai ɗaukin. Eh, sai kawai aka ce to ya ba da akawun, aka samu masa wasu kuɗi da bai san da su ba. To shi Allah sanin sa yana da wahala, mu'amala da shi kuma akwai wuya. Wani zubin kai gani kake mu'amala yake da Allah, kan fara shi kan kuke ta mu'amala da nasu malam, Allah ba ruwansa da kai. An fahimta? Yawwa, shi mu'amala da Allah ana yin ta da takatsantsan, kar ka yarda nafsu ta zuga ka, kai kamar kai. An fahimta? Ka wuce kaza. Akwai matakin da roƙo ne yi shine ibada. Ka gwada wa zuciyarka ɗin kai ƙasƙantaccen ne, baka isa ba. Ba za ta gaya maka kai ɗin ne za ka yi roƙo kamar kai, tana zuga kana kaza. A kar ka yi roƙo, ka buga, ka fafutukar duk da za ka yi, ka nema. Idan abin ya gagara, ka nemi rance. Idan ya gagara, za ka halaka. Da zuga ta ce maka kamar kai za ka yi roƙo, ai girman ka kamar ka, ana maka kallon ma da to tana fara maka kalali goyon ka ce ya taimaka maka. Ka karya ta, ka ce to ni ɗin wane ne? To Allah haka yake so. Shine falan ma ja'ahum ba'suna tadarru. Dama ana maka bala'i ne a koga ka dan ka kankan da kanka, ka ji kai ba kawai. To shi Allah da ya ga haka, to shike. Eh, Allah yana jarraba bawa ne ya suma a tadarru'a. Yawwa, dan ya ji kankan da kansa. To da ka kankan da kai kuma shike sai mafita sai ta zo. Amma kuma kana wannan, kana ƙara girma, kana ganin kai ka isa, ka wuce wannan, to kuma an faɗi ba a ci jarrabawa. Da haka riƙo da sababai ba matsala ba ne. Ka sha magani, ka yi dafa'i, ka gudu in ta kama za a gudu, ka yi gudu, ba wani matsala. An fahimta? Ba a kore tawakkali da komai. Wani ya zo ya abu taguwarsa bai ɗaure ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai masa a'a, in sun matawakkal, ka ɗaure sannan ka dogara. An fahimta? Kuma wannan yana gwada wa harkar duniya haka ake mata. In kana so ka mallaki duniya, to ka tsara ta. Amma in ka bar ta haka kawai sasakai, to ko ne ka mallaka yanzu za ka nemi shi ka rasa.
An bayyana yau ko kuɗi kake da su, ka tsaya ka yi tsari, ka yi plan.
Na'am.
Ba a ce ka sa su a gaba kai tattaɓa da su ba. A yi planning na kashewa da za kai dai kakkai ruwa, kakkai ƙwauro. Yau wannan ne a ibadar Rahman wannan ne
لم يقتلوا ولم يسرفوا.
Eh, wannan ne lam yusrifu ko lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama.
وكان
Ko yawa ba sa barna.
والذين إذا أنفقوا.
Yau wannan ne idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Wannan za su ciyar, ba sa barna, ba sa kuma ƙwauro, suna tsakiya tsakanin barna ɗin da ƙwauro. Ba ka nan ba ka nan, ka tsaya a tsakiya. To haka ake komai, ka tsaya ka tsara shi. Wannan kaya za mu sai da su, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ita duniya kula ne ake mata.
Na'am.
Wanda ya iya ta shi yake mallakarta. Don haka Turawa da arna da waye da suka fi mu iya duniya, da haka sai suka fi mu mallakarta.
Na'am.
Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihuna. Daga cikin wanda aka yi musu fadahi a buɗe a cikin tafsiri na labarin asalin hadis ɗin nan, da ya zo fassara, Allah ya ce mun rubuta a cikin zabura bayan zikiru cewar ita ƙasa bayina salihai ne za su gaje ta.
Na'am.
Da ya tashi fassara sai ce as-salihuna fi idaratiha, wanda suka iya manajin ɗinta su ne za su mallake ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
An fahimta? Domin idan ka ce yarisu ha ibadiyas salihuna, wato bayan Allah waliyai su ne za su gaje duniya, in ka duba ya ga ba su ba ne suke gaje duniya. Ko sai ka ga waliyai sun fi kowa shan wuya ma.
Ƙwarai.
An fahimta? Sai ka ga sun kowa shan wuya, sun fi kowa gwagwarmaya. Su kuma wanda suka mallaki duniyar ga su nan, su ne arna, su ne abu. To ashe wanda suka iya manajin ɗin duniya su suke mallakar ta. Da haka in dai wannan aka ce harkar duniya ce kake yi, kasuwancin ka ne, harkar aikin ka ne, harkar menene, yi fulani. Abin da shari'a ba ta so shine dogara da fulani da kuma ba wa fulanin tasiri. Dogara da fulani, daga wannan fulan ɗin da ka dogara da shi, shi zai maka komai. Ba shi tasiri. Idan kai fulan ɗin sai aka yi nasara, sai ka zo kana kuri da cewa wani ai bai yi kaza ba, muka ce mai yayi kaza, yi kaza, bai kaza, mu da muka yi kaza, muka yi kaza. Ka dinga kallon wannan tsarin naka shine ya baka samu. To nan kuma Allah zai gwada ma ƙarya kake yi. An fahimta? Zai gwada maka tsarin ka sai ya dace da nasa. Kuma ta sha'una illa an yasha Allah. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Amma tsari wannan baya kore, wato baya kore tawakkali da kula da komai.
Na'am.
Yaro ne an shirya mai zai makaranta kaza, za a kai shi guri kaza, za a yi makaranta da ai wannan.
Na'am.
Kawai ka a dogara da wannan tsarin. Yau wa faɗi za a zanta fa tawakkal ala Allah, haka Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Kai ya biya gare su, ka nema musu gafara, sannan ka dinga shawara da su cikin al'amari. Idan kai shawara da su, ya Rasulullah, sahabbanka, aka ɗau shawara ƙwaya ɗaya wadda aka yi ƙudurin aniya cewa ita za a aiwatar, to fa tawakkal ala Allah. A dogara da Allah, ka a dogara da shawara. An fahimta? An yi shawara an zartar, to kuma a miƙa lamari zuwa ga Allah, shi kuma shine bai yin komai, tabaraka wa ta'ala. To akan wannan tsarin zaka tafi a zaman duniya. In ba haka ba kuwa, kana ɗauko lamarin lahira kana tafi da shi, to komai ya hargitsi. An fahimta? Ka ce ai mun dogara da Allah, kasuwancin nan gashi nan mun zuba, Allah ne mai yi ai duk yadda ta kama. A to ai kan za ka ga matsala tana ta faruwa. Eh, to shine ba Al-Qurtubi yake wajahar da mu kan wannan, wato ku zo hizrakum da Allah yake faɗa, ba laifi ba ne yin taka tsantsan. Wala na alaikum in kana bikum adan min matar aw kuntum marda an tad'u aslihatakum. Wannan an ce ta sauka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana guri da ake ce masa Badun Nahlata, guri ne yana kusa da Madina ƙwarai, kamar da Yaqutul Hamawi ya faɗa cikin Mujamul Buldan. Lokacin da mushrikai suka karye, musulmi suka samu ganima, kuma rana ce da aka yi ruwan sama sosai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito don biyan buƙata, sai ya aje makaminsa. Da ya aje, kafirai sai suka gan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai gaban wato sahabbansa. To sai wanda ake ce masa Gauratu bin al-Harifi sai ya nufi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gangaro wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kan dutse da takobinsa. To da aka sai ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manyan da uka minni a yau, a yau wa zai kare ka daga gare ni a yau?
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah, sannan ya ce Allahumma fil gawrata bima shi'ita, Allah ka ishe mun gaurasu da abin da kaga dama.
Mm. Mhm.
Ai kawai sai ya kawai kamar an buge shi, kawai sai ya miƙo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takobin, kamar an tangada hannunsa, kawai ya miƙo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takobin da kansa, ya kifa fuskarsa a ƙasa. Saboda haka Alwaƙidi ya ambata cewa mala'ika Jibrilu ne ya ije shi a cikin ƙirjinsa, ya tunkuɗa shi, shi ne ya miƙa takobin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Domin Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe, sai manzo Allah ya ce to kai kuma ga wasu wa zai hana a kashe ka?
Mhm.
Sai ce la ahada, ba kowa. Sai ce to ka shaida gare ni da gaskiya zan baka takobi, ma'ana ka musulunta in baka takobinka.
Mhm.
Sai ce a'a, ba zan musulunta ba, amma ni ina tabbatar maka ba zan ƙara yaƙarka ba bayan yau, kuma ba zan ƙara taimakon maƙiyi a kanka ba. Shi ke nan wanda za su ya bashi takobinsa ya tafi. Saboda haka to wannan aya ta sauka don yin rangwame cikin aje takobi a sha'anin wato ruwan sama. Haka sai na Abdurrahman dan Auf, Allah ya ƙara masa da ya rashin lafiya saboda wani miki da ya same shi a wani yaƙi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu rangwame cikin aje takobin ba komai. Shine fala laysa alaikum junahun ko la junaha alaikum kana bikum adam min madarin aw kuntum marda. To akan shi sai na Abdurrahman dan Auf ta sauka, wa khudhu hidrakum, kurata ya takubban yawa, domin haka shine alama ta mayaƙi.
Mm.
Inna Allah kana bikum rahima ko Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai jin kai ne gare ku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanmu.
نعم. نعم.
Eh, saboda haka sai mu kwana a nan, lokaci yayi.
نعم.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka karanta tun daga farkon azumin zuwa yanzu.
Na'am.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Amin.